Ga ta nan, ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Maraba, akwai wata ƙatuwar mata mai suna Farha. Farha dai ta kasance tana da girman jiki na wuce misali, sannan kuma tana da muguwar ƙiba wacce ta wuce misali, domin ko zama da tashi da ƙyar Farha take yi saboda ƙibarta ta yi mata nauyi. Da ƙyar take iya ɗaukar nauyin jikinta a wannan ƙauyen na Maraba. Hakan ya sa duk wanda ya ga Farha ta zo shigewa, to baya ƙyale ta ta wuce haka nan, face sai ya tsokane ta. Yara sukan taru a ƙauyen nan na Mari, domin duk sanda Farha ta zo shigewa, sai ka ji ana yi mata ‘'yan tsokane-tsokane, sai yaran su fara tsokanar ta. A'a, sannu Hajiya Farha, sannu ƙatuwar garin Maraba, gaba ɗaya Maraba babu wanda ya kai ki ƙiba da girma. Gaskiya kin cika ƙatuwa, sai su ƙyalƙyale mata da dariya, ha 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 ha. Ita kuwa Farha ta kasance tana da matuƙar haƙuri da kuma kyan zuciya. Ba ta iya koda mayar musu da martani, sai dai kawai ta koma gida cike da ƙunci da kuma baƙin cikin abin da mutanen ƙauyen nan suke yi mata. Bayan ta koma gida, haka za ta shiga cikin ɗakinta, ta ta tunane-tunanen rayuwa. Shin wai me yasa ta koma haka ne? Me yasa take da wannan ƙibar? Sannan kuma me yasa kowa yake gudunta a wannan ƙauyen? Sannan kuma me yasa babu wanda yake mata uzuri kamar ita ce ta yi wa kanta ƙibar nan? Haka nan za ta yi ta jin baƙin cikin abin da yake faruwa da ita. Farha ta kasance tana da wasu ƙawayenta guda biyu masoyan juna, da Zara da kuma Nana. Zara da kuma Nana sun kasance kyawawa ne a wannan ƙauyen na Maraba, domin kaf ƙauyen Maraba babu wanda ya kai su kyau da kuma iya ɗaukar wanka. Hakan ya sa ko kaya suka sa, za ka ga ya fita da na sauran 'yan matan ƙauyen Maraba. Hakan ya sa kowa yake sha'awar ya zama kamar su. Kowa suna burge shi a wannan ƙauyen na Maraba. Wata rana, a yayin da Zara da kuma Nana suke ƙarƙashin bishiya suna shan iska, sai ga Farha nan ita ma ta taho domin su sha iskar tare. Ta zo za ta zauna don su yi ‘yan hirarsu. Sai suka ce da ita, sai suka fara mata waɗansu baƙaƙen maganganu waɗanda bata ji daɗinsu ba. Hakan ya sa ranta a ɓace ta tashi ta ga wata bishiyar apple a nan kusa da inda suke zaune. Sai ta tafi domin ta tsinki bishiyar apple ɗin nan. Har ta zo za ta tsinki bishiyar, amma sai ta kusan faɗuwa. Sai Zara ta yi carab, sai ta ce da ita, "Hankali, hankali Farha, kar ki faɗi fa." Sai Nana ta ƙyalƙyale da dariya, sai take cewa da Farha, "Gaya mata dai, domin kuwa in ta sake ta faɗi, babu wanda zai iya ɗaga ta cikinmu, ke ko gardawan maza ma sai an tara guda 10 sannan za su iya ɗaga Farha, domin ita ɗin ba ƙaramar ƙatuwa ba ce ba, ita ɗin ta kasance ƙatuwar gaske ce." Hakan ya sa murmushin da ke fuskar Farha i juye i koma baƙin ciki. Nan da nan ta ji ranta ya ɓaci, ta ji kuma zuciyarta ta daina jin farin cikin da take ji a baya. Ta rasa dalilin da ya sa ƙawayenta waɗanda ta yarda da su kuma take ƙaunar su suke gaya mata maganganu har haka marasa jin daɗi. Sannan kuma a gidansu ma bata tsira ba, kullum mamanta tana yi mata faɗa a kan ƙibarta, tamkar ita ce ta yi wa kanta wannan ƙibar. Ana nan, ana nan, a kwana a tashi babu wuya a wajen mai yawan rai, sai ya kasance har ƙawayen Farha, Zara da Nana, gaba ɗayansu sun yi aure. Sannan kuma ga shi girma ya fara kama Farha, domin har ta fara ɗan manyanta, amma babu wanda ya taɓa zuwa ƙofar gidansu da niyyar wai zai aure ta ko kuma yana son ta. Hakan ya ɗaga wa Farha hankali domin ba ta jin daɗi. Amma kuma sai ta zauna ta yi tunani, to menene abin damuwa? Da aure da mutuwa duka na Allah ne. Idan Allah ya yi tana da rabon yin aure, to tabbas za ta yi aure duk da yanda jikinta yake. Idan kuma Allah ya yi ba za ta yi aure ba, to fa ko da a ce ita ɗin ba ta da ƙaton jiki, ba fa za ta taɓa yin aure ba. Bayan ta je kasuwa, sai ta tarar da wannan ƙawar tata mai suna Nana.
Sai Nana ta fara yi mata magana tana cikin murmushi, tana cewa da ita, "A'a, Farha, har yau ana nan kenan, har yau babu mashinshini, ana nan ana jiran auren ɗan sarki. To ma ga a yanda ɗan sarkin zai zo ya aure ki a yanda kike ɗin nan. Da ma za ki yi ƙoƙari ko ɗan motsa jiki ne ki yi ki rage ƙiba, to wataƙila da kin samu auren ɗan sarkin." Sai ta ƙyalƙyale mata da dariya. Ita kuwa baiwar Allah, wato Farha, kwata-kwata bata kula Nana ba, bata kuma tanka mata ba, sai dai ranta ya ɓaci. A haka nan ta yi wucewarta daga kasuwan nan ta koma gida. Ko da ta je gida, maimakon ta samu farin ciki a gidan, amma ina, sai ta tarar da mahaifiyarta a kicin tana girka abinci. Sai ta ce da ita, "Mama, na dawo." Maimakon ta karɓe ta da farin ciki da kuma girmamawa, amma sai ta fara yi mata faɗa. "Wai ke dan Allah ba kya jin kunyar kanki? Dukkanin sa'anninki sun yi aure, ke kuwa haka za ki zauna ke kaɗai? Ba kya tunanin a ce wata rana ya kamata a ce ke ma kin yi aure kin ga 'ya'yanki? Kullum sai ƙiba, ki ta cin tsiya, ba za ki rage ci ba, ko da za ki rage ɗan ƙiban nan ki samu ke ma ki auru? Eh, kin fi so ki zauna ke kaɗai? Dukkanin sa'anninki sun tafi?" Sai farin ciki da annashuwar da yake fuskar Farha sai ya ɗauke da baƙin ciki. Tana tunanin cewa ai bai kamata ma ta ga laifin ƙawayenta ba, tunda har gashi mahaifiyar da ta haife ta ma ita ma ba ƙyale ta ta yi ba. To me yasa ma za ta ji haushin ƙawayenta? Sai ta ce da ita, "Mama, ni fa ba aure ne ba na so ba, amma na fi son ki kwantar da hankalinki. Da aure da mutuwa dukkaninsu na Allah ne. Kuma ƙiban nan fa ba ni na yi wa kaina ba. Ko yaya zan ƙi cin abinci, tunda haka jikina yake, to fa tabbas dole ne sai na yi ƙiba." Sai maman nan tata cike da haushi da kuma rashin jin daɗi, sai take cewa da ita, "To ai shikenan, sai ki je ki ta cin abinci, dan Allah dan Annabi ki ƙara biyun haka ma, ki zamana ƙofa ma ba kya iya shigewa ta ciki, tunda haka kika zaɓa ma kanki." Sai Farha ta zuba uban tagumi, ta rasa yanda za ta yi. Duniyar gaba ɗaya ta yi mata zafi, babu abin da take yi ta ji daɗinsa. Hakan ya sa wannan dalilin ya sa ta tashi daga wannan kicin ɗin, ta tafi zuwa daji, tana ‘yan tafiyarta tana ‘yan waƙe-waƙenta, ko za ta ɗan ji sanyi a cikin ranta. Tana cikin wannan tafiyar ne sai ta hangi wata tsohuwa mai rauni a zaune. Sai tsohuwar nan ta yi mata magana, sai ta ce da ita, "Baiwar Allah, ko za ki taimaka min da ruwa na sha don Allah? Kin ga ƙishirwa nake ji, amma ƙarfina ya ƙare, ba zan taɓa iya zuwa kogi domin na ɗeba ruwa ba." Da Farha ta ji haka sai ta tafi da gudu, jikinta na rawa, ta je kogi ta ɗebo mata ruwa a wani ɗan kwano, sai ta zo sai ta bata ta sha. Ko da tsohuwar nan ta sha wannan ruwan ta yi hamdala, sai ta gode wa Farha, sai ta ce da ita, "Gaskiya yarinya kina da kyan hali, sannan kuma kina da zuciya mai kyau. Ki faɗa mini damuwarki, don ko sanda na ganki na lura da cewa akwai damuwa a tare da ke. In har ina da halin da zan taimaka miki, to tabbas zan taimaka miki." Sai Farha ta fara ƙwalla tana bawa wannan tsohuwar labarin yadda abin da yake damunta. Sai take cewa da ita, "Kin ganni dai, kin ga yanda nake." Sai tsohuwar nan ta ce da ita, "Ƙwarai kwa na ganki." Sai ta ce da ita, "To yanda kika ganni da wannan ƙibar ta wuce misali, haka dukkanin mutanen ƙauyenmu, hatta na mahaifiyata ma bata ƙyale ni ba. Kullum suna yi min gori akan wannan ƙibar tawa, suna cewa ba zan taɓa auruwa ba. Hakan ne yake damuna, wannan dalilin ne ma yasa na shigo daji in ɗan yi tafiya, ko da zan ga tsuntsaye ko hankalina zai kwanta." Sai tsohuwar nan ta matuƙar tausaya wa Farha, sai ta ce da Farha, "Na ji dukkanin damuwarki, kuma insha Allah wannan shine ƙarshen matsalarki da kuma damuwarki. Yanda kike da zuciyar nan mai kyau, haƙiƙa kin cancanci jin daɗi, sannan kuma kin cancanci farin ciki." Sai tsohuwar nan ta ɗauko wani magani na ƙwaya a cikin wata ‘yar kwalba, sai ta ba wa Farha, sai ta ce da ita, "Riƙe wannan yarinya, wannan ki yi amfani da shi ki riƙa haɗiya. To duk sanda kika sha za ki ga kina rage ƙiba. A duk sanda kika sha za ki ga kina rage ƙiba. Amma fa wannan zai rage miki ƙiba ne, amma idan rana ta faɗi to tabbas za ki koma ‘yan lukutarki kamar yadda kike a baya. Saboda haka ki kiyaye."
Da sanda kika ganin rana ta kusan faɗuwa, to ki tabbatar kin koma cikin bukkanki kin yi zamanki, domin kada mutanen ƙauyen nan su ganki da wannan ƙibar. Tunda hakan shine damuwarki. Amma fa yarinya, ni ban ga muninki a wannan ƙibar da kike da shi ba. Kawai dai dan dai ke ɗin kin ce ba kya son ƙibar ne. Sai Farha ta karɓa cike da godiya, ta gode wa tsohuwar nan. Tana tafiya a daji cike da wannan kwalbar mai ɗauke da wa'innan ƙwayoyin maganin. Sai take cewa a ranta, "Alhamdulillahi, Allah ya kawo mini maganin matsalata. Haƙiƙa ina ji a jikina yanzu zan yi farin ciki. Yanzu ni ma zan yi kyan gani kamar dukkanin sauran ƙawayena." Sai ta koma gida. Ko da ta shiga ɗaki sai ta ɗauko wannan ƙwayar ta haɗiya. Tana haɗiya sai ta ji gaba ɗayanta ta soma zaizayewa, ta dawo siririya kyakkyawa. Ko da ta fita, tana ɗan yawo tana zagaye a wannan ƙauyen na Maraba. Sai ya kasance gaba ɗaya mutanen ƙauyen duk ta burge su, suna binta da kallo, suna cewa ikon Allah. A haka dai a fuska kamar Farha, amma kuma a jiki tabbas wannan ba Farha bace ba, domin wannan kyakkyawa ce kuma ba ta da ƙiba ko kaɗan. Hakan ya matuƙan faranta wa Farha rai domin ta ji daɗi yadda ake yabon kyanta. Wata rana Farha tana bakin ruwa tana zaune tana ‘yan waƙe-waƙenta. Sai ta ji murya daga bayanta. "Kina lafiya, baiwar Allah?" Sai ta juyo, wa za ta gani? Wani kyakkyawan yaro ne mai suna Hamza. Sai Hamza ya ce da ita, "Sanninki, sunana Hamza, yariman wannan ƙauyen na Maraba." Sai ta ce da shi, "O ikon Allah, sannu Malam Hamza. Tabbas na ji labari a kanka, amma ban taɓa ganin ka ido da ido ba sai yau. Yau gashi Allah ya haɗa mu." Sai ya ce, "Haka ne kuwa. Na zauna tun ɗazu a nan gurin. Na ji yadda kike waƙe-waƙe a kan rayuwarki da kuma ƙalubalen da kika samu na rayuwa. Hakan ya sa na matuƙar tausaya miki, sannan kuma na ji cewar ina son in aure ki domin zuciyarki mai kyau ce." Sai ta ce da shi, "Ka ce min fa ka ji yanda na faɗa, shin ka ji har sirri na ma?" Sai Hamza ya ce da Farha, "Ƙwarai kuwa, babu abin da ban ji ba na sirrinki. Na ji cewar da ɗin kin kasance mai ƙiba ta wuce misali, amma yanzu da kika sha magani kin dawo siririya, sannan kuma idan rana ta faɗi to tabbas za ki koma mai ƙibarki. Na ji sarai, babu abin da ban ji ba." Sai Farha ta ji daɗi a cikin ranta, sai ta yi wa Hamza godiya da kasa yarda. Ta kasa yarda da cewar Hamza da gaske yake, kuma ko da ya ganta a jikinta na ƙiba zai iya zama da ita. Tana jin daɗi amma kuma tana jin tsoro. Kada fa su yi aure, sannan kuma idan rana ta faɗi ya ganta da wannan ƙibar tata ya ji baya son ta. Sai ta ƙara tambayar Hamza a kashi na biyu, "Shin ka tabbata kana so na?" Sai Hamza ya ce da ita, "Ƙwarai kuwa ina son ki." Sai Farha ta koma gida cike da farin ciki da kuma jin daɗi. Sai ta samu mahaifiyarta a zaune a tsakar gida a kan tabarma tana cin abinci. Cike da farin ciki da kuma jin daɗi, Farha take cewa da mahaifiyar tata, "Mama, albishirinki." Sai ta ce da ita, "Goro Farha, me ya faru?" Sai ta ce da ita, "Kin ga ai yanda na rame ɗin nan." Sai ta bata labarin dukkanin abin da ya faru da wannan tsohuwar da ta taimakawa. Sai ta ce, "Haka ne Farha. Ashe dalilin da ya sa na ga kin rame kenan a rana ɗaya." Sai ta ƙara cewa da ita, "Mama, albishirinki na biyu." Sai ta ce da ita, "Ina jin ki Farha." Sai ta ce da ita, "Ba dai burinki na auri ba?" Sai ta ce, "Eh." Sai ta ce, "To ina Yarima Hamza?" Sai ta ce, "Wane Yarima Hamza? Yariman dai wannan ƙauyen namu na Maraba?" Sai ta ce da ita, "Ƙwarai kwa shi mama. To yanzu dai Yarima ya ce yana so na, kuma da aure yake so na, zai aure ni." Sai maman ta sai ta ce da ita cike da rashin yarda, "Ki da Allah can, bana son shirme. Yariman ya rasa wacce zai ce yana so sai ke? Eh, ba fa na son ƙarya, ki gaya mana gaskiya, da gaske kike wannan maganar taki Farha?" Sai Farha ta ce da mahaifiyar tata, "Wallahi mama da gaske nake miki, san magana ta babu ƙarya. Ɗazun ne ina zaune a bayan kogi ina ɗan hutawa. Sai na ji murya daga bayana, ina juyawa sai na ga Yarima ɗan sarki, ni ban ma san cewa shi ne Yarima ba. Sai ya ce da ni sunan shi Hamza.
Yarima ɗan wannan garin. Shikenan sai ya ce yana so na, zai aure ni. Sannan kuma na ba shi labarin dukkanin ƙibata da dukkanin abin da ya faru da tsohuwan nan. Sannan kuma ya ce yana so na a haka. Hakan ya matuƙar faranta wa mahaifiyar Farha rai. Ta ji daɗi, sannan kuma ta ji a lokacin ba ta da wata sauran damuwa. Daman ita ba ta da burin da ya wuce a ce ta aurar da ‘'yarta Farha. A ranar Farha ta cika da farin ciki. Tana zaune a cikin wannan bukkan nata. Jira take yi kawai rana ta faɗi, ta koma da ƙibarta, ta je ta samu Hamza domin ya ganta a haka, ko zai tabbatar mata da cewa yana son ta ko kuma baya son ta. Amma har rana ta faɗi, da mamakin Farha, sai ta ga cewar jikinta kwata-kwata bai sauya ba, tana nan dai a yanda take ɗinta a kyakkyawarta. Hakanan mamaki ya cika Farha, ta cika da matuƙar mamaki. Ashe dama shi sirrin wannan maganin shi ne, idan har Farha ta samu farin ciki wanda bai misaltu ba, to fa wannan ƙibar tata ta rashin misaltuwa ba za ta ƙara dawowa ba har abada. Hakan ya sa wannan kyakkyawan jikin na Farha ya dawwama da ita. Har ranar auren Farha da kuma Hamza ɗan sarki ya zagayo. Aka yi bidiri shagali sosai a wannan ƙauyen. Sannan kuma aka kai Farha gidan sarki, ta rayu a gidan sarauta a fadar sarki, cike da kulawa da kuma nuna ƙauna da kuma girmamawa. Wannan shi ne sakamakon Farha. Ba Farha kaɗai ba, dukkanin wanda yake da kyan zuciya da kuma kyautata zato wa mutane, sannan kuma yake da haƙuri akan dukkanin wanda ya so ya ƙuntata masa, amma ya haƙura ya jure. To fa ƙarshe shi ne zai kasance da nasara. Ku taimaka ku yi mana subscribing, ku mana liking, sannan ku mana sharing na wannan bidiyon. Na gode.